To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Bangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda ɓangaren ne muke duba manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridun da suka fita na wannan rana. Yau kan muna tare ne da Abdulaziz Abdulaziz, wanda edita ne na jaridar Premium Times, wanda tare da shi ne za mu kasance a wannan ɓangare. Abdulaziz, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
To, barkanmu dai.
Abdulaziz, zai cewa kusan manyan labaran da suka yi fice abin da ya shafi abubuwan da suka faru ne a majalisar ƙasa, inda ita kanta majalisar kusan ta dare wajen kiraye-kiran da suka rinƙa yi shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wani ɓangare suna ganin lokaci yayi da ya kamata ya bayyana a gaban majalisa domin ya yi bayani akan halin da ƙasar take ciki, musamman kan sha'anin harkar tsaro. Wasu kuma har suna kira ne da lallai lallai ya yi garan bawul ga sha'anin harkar tsaron nan saboda halin da ƙasar take ciki, musamman ganin abin da ya faru na 'yan kwanakin nan a garin Zabarmari da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar Borno, inda kashe mutane da dama, kusan baki ma dai yaro biyu, wanda ke ɓangaren dai da ita kanta gwamnati da kuma su kansu rundunar sojojin sun tabbatar cewa sama da mutane 40 ne a kashe, sai kuma ita kanta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa an kashe mutane ma sun kai 110. Sannan akwai kuma wato magana ta fito daga shafin sada zumunta na shi babban hafsan sojin Najeriya Tukur Buratai, inda yake tabbatar da cewa ai har-hare na irin ta'addanci irin wannan, ko kuma ce harin sarika noke na 'yan ta'adda, abu ne wanda ke na iya kwashe kusan shekaru 20 ma ko fiye da haka nan gaba. Ya nuna cewa muddin dai ba mai da hankali ga dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma har su kansu al'umma an taru an yi aiki na bai ɗaya ta yadda za a taimaka domin a ga cewa an fuskanci wannan matsala. To da farko bari mu duba game da irin kiraye-kiraye ne ta kanta majalisar ƙasa ta yi da kuma neman shi shugaban ƙasan ya bayyana a majalisa. Wani ɓangare kuma suna ganin cewa ya kamata ya yi garan bawul ga sha'anin harkar tsaro. Mun ga abubuwan da suka faru a watannin baya wanda ke sun nuna cewa lallai ya yi garan bawul ɗin nan, wannan har ya sa ta fada shugaban ƙasar ta fito ta mai da martani da kakkausar murya cewa ba su da ba hurumin su ba ne. Ya kallaci wannan abin da ya faru sakamakon abin da ya faru na wannan kwanaki.
To, abubuwan da yawa, amma kamar yadda ka faɗa, abin da majalisa ta ya kasance a zauren majalisa a jiya abu ne wanda kusan zan iya cewa 'yan majalisa sun ɗan taɓuka, ana ta kiraye-kirayen cewa su ya kamata idan ita fadar shugaban ƙasa da shi shugaban ƙasa suna jan ƙafa, su 'yan majalisa a matsayinsu na wakilan al'umma su ya kamata su matsa ƙaimi wajen ganin cewa an samu abin da ake so. Ma'ana gwamnati ta ɗauki matakan da suka kamata domin kawo wannan matsala ta rashin tsaro. A baya an sha irin waɗannan kiraye-kirayen mutane da dama. Ita kanta majalisar dattawa ai ta taɓa yin abin da ake kira, ta taɓa zartar da ƙuduri na cewa ɓangaren zartarwa ko kuma shi shugaban ƙasa ya sauke hafsoshin soja. Amma har yanzu abin mamaki shine ba abin da ya faru. Kuma wani abin mamakin shine ita majalisar wanda ya kamata a ce ta matsa, amma bata da dai suka yi wannan ƙuduri ya wuce, kusan ba a bibiyi a ga ko ɓangaren zartarwa sun aiwatar da wannan ƙuduri ko ba su aiwatar ba, wanda kamar yadda muka gani ba a aiwatar ɗin ba. Wannan abu ne wanda yake mai matuƙar shi wannan zantuka ko kuma abin da ya faru jiya a zauren majalisa abu ne da yake ƙara nuna irin yadda 'yan Najeriya suke damu ko suke cikin ɓacin rai ganin abubuwan da suke faruwa. Domin kamar yadda ka faɗa, a wannan gari na Zabarmari a ƙaramar hukumar Jere, a rana ɗaya an zo an kashe mutane ba gaira ba sabar a cikin gonaki suna aikin gona. An kama an yanka, an musu yankan rago. Subhanallah, abu ne mai tada hankali mai kuma ƙara fito da illa ko kuma matsananci yanayin matsanancin rashin tsaro da muke fama da shi. To, idan ka sake duba za ga cewa shi shugaban hafsan Shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Tukur Buratai, a magana da ya yi ba wai ba a bisa layi take ba, a kan layi take, ta magana cewa irin wannan yaƙi yaƙi ne wanda ba irin yaƙin fito na fito ba, don haka yakan daɗe. Kuma hakan ya faru a ƙasashe da dama. Akwai ƙasashen da sun riga Najeriya shiga bala'in a ta'addanci irin wannan, kamar in ka duba ƙasashe kamar su Afghanistan, irin su Somalia, irin su Pakistan, sun daɗe a cikin wannan bala'i, amma har yanzu kusan suna fama da wannan. To amma kuma a ɗaya ɓangaren akwai abu biyu. Na farko shine kullum idan ana yin abu, dubawa ake a ga gaba ake ci ko baya ake ci ko kuma ana nan jiya yau. To idan ka duba matsalar tsaron nan a Najeriya, maganar gaskiya ana yin kwan gaba kwan baya, sai ka rasa ana tsaye a waje ɗaya ne kuma ana komawa baya ne.
Jama'a Abdulaziz, kamun mu je ga ita kanta kusance mu shiga mu zurfi akan shi kalaman da ya fito daga shafin sada zumunta na shi babban hafsan sojin ƙasa Tukur Buratai. Ita kanta majalisa, kamar na faɗa, ta daɗe tana nuna damuwarta, kuma kusan ta yi nuna cewa lallai lokaci da ya kamata ta kanta fadar shugaban ƙasa ta yi wani abu, musamman ma yin garan bawul ɗin nan, tunda su manyan hafsan sojojin nan an ga an ba su dama, amma abubuwan har zuwa ƙarshe. Kana gani yanzu akwai wani abu da majalisa za ta iya yi wanda yake lallai dole a aiwatar da abin da suke so, ko kana ganin babu wani abu da za su yi, kamar yadda ko a wancan karan fadar shugaban ƙasa ta ce ba hurumin ta ba ne?
To, kamar yadda na faɗa, ita wannan ɗaya daga cikin matsalar da muke fama da ita a yanzu, maganar gaskiya shine muna da majalisar da za a iya cewa 'yan amshin shata ko ma je kana yi ka, domin su suna kullum a ƙoƙarin 'yan majalisa shine su nuna cewa suna tare da ɓangaren shugaban ƙasa, wanda kuma shi tsarin demokuraɗiyyar nan da muke tafiyar da shi na presidential system irin wannan da muke yi, an yi hakan ne ana sane domin ya zama na kowane ɓangare yana zaburar da ɗaya. Amma idan ka zo ka ce ai mu tare muke, ai mu mun haɗa kai, to dole za a samu matsala. Kuma 'yan majalisa su ne ya kamata suna kusa da al'umma, su ne ya kamata ya zama na kullum suna kai muradun al'ummarsu majalisa domin a samu a zartar. In na doka ne a yi doka, idan na jan hankali ne a ja hankali, in na tsawatarwa ne a tsawatar, idan na wanda za a yi ƙuduri ne a yi. To idan zan amsa tambayar ka, zan ce ƙwarai kuwa 'yan majalisa suna da hurumi ko kuma suna da yadda za su idan suna so wajen ganin cewa lallai wannan ƙuduri da suka gabatar shugaban ƙasa ya aiwatar da shi. Misali, idan suka ce ba za su sa hannu akan tsarin kasafin kuɗi ba sai an yi wannan abun, wannan wani mataki ne. Ko idan suka zo suka ma ce suka ma yi abun da ya ko da barazanar tsige shugaban ƙasa suka yi, ko da ba da gaske ba, shi ma wata hanya ce ta abun nan ta tabbatar da cewa a ƙudurin nan nasu an aiwatar da shi. To amma kamar yadda na ce a farko, kusan su kamar sun fi damuwa akan su daɗaɗawa ɓangaren zartarwa ko kuma su daɗaɗawa shugaban ƙasa akan su daɗaɗawa mutanen da suka tura su majalisar nan.
To misali, ita wannan kusance wannan abu kalamai da ya fito daga shi sahin sada zumunta na shi wato Buratai, na nuna cewa ai harin ta'addanci kamar yadda ka faɗa ɗin ya lalle ya fara sauran ƙasashe na duniya, wani kuma sun kwashe dogon lokaci suna fama da wannan abu, duk da cewa ma ba ma fatan ma mu kwashe irin wannan lokacin. Amma misali, inda wannan abin ya fito daga bakin shi babban hafsan wanda ke kusan 'yan Najeriya kusan duk sun dogara ne da duk irin wato abin da zai faɗa. Idan ya ce wannan abu zai yiwu, akan yadda. Idan kuma ya ce wannan abu ba zai yiwu ba, za ga cewa abin nan ba mai yiwuwa ba ne, saboda ana ganin shi ne yake da ƙarfin da zai sa a yin abin ya yiwu. Ba ga nuna ba za a yi cewa kusan kamar tamkar sanya gwiwa ne.
To da akwai abin da Bature yake kira Kamar a ce defeatist, kamar wato idan mutum gwiwarsa ta zuciyarsa ta karya, sai ya fara ƙoƙarin kawo wasu uzuri ko kuma ya kawo wata magana wadda za ta ɗauke hankali ko kuma ta kawar da kai daga abin da maganar da ake kai. To gaskiya zan iya cewa a matsayin sa na shugaban rundunar sojoji na Najeriya, wannan magana akwai kuskure, saboda da mu kanmu 'yan Najeriya da muke fatan su sojoji za su taimake mu wajen samun tsaro, da ma su sojojin da suke yaƙi a wannan wuraren ko kuma a faɗin ƙasa baki ɗaya, kamar ya su ce mana gwiwa gaba ɗaya cewa kada mu sa rai za a samu tsaron nan. Akwai abin da koda ka san haka ne, idan kana shugaba, musamman shugaba na soja, a matsayin Janar Buratai wanda ya kai ƙololuwa a aikin soja, ya kamata ya sani ko kuma ya yi la'akari da zamba na yaƙi, abinda ake cewa military strategy, cewa idan koda idan muka duba shugabannin soji da yawa a tarihi ko kuma shugabannin al'umma ma, za ka ga ana kashe mutanensu amma suna ba su wani ƙwarin gwiwa, wasu suna ƙara dannawa. Amma yanzu idan ni soja ne, ka ce ai za a iya kai shekara 20 ba a kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, to ka ce in je dan in yi zama na ma kenan, ko in yi abu yau ba ni zan iya. Amma idan ka bawa mutanenka ƙwarin gwiwa cewa ku ne fa za ku ƙarar da abin nan. A baya misali ya sha ba da ai wa'adi, ya ce nan da wata 3, nan da wata 6. To yanzu ya bar wannan magana wa'adi kuma ya da magana cewa ai bari ma ba zai yi. Wato wannan gaskiya ne, ina ganin abin da ake cewa indictment ne, kamar ya nuna gazawarsa a fili, wanda duk wanda ya nuna gazawarsa musamman abu irin wannan, to ya nuna cewa ba zai iya ba kuma ya kamata a canza shi.
To koko za mu iya cewa batun da bai fuskanci da yaƙin yake ba ne, sai yanzu ya gano cewa yaƙin ba na irin yan ta'addan da ake na sari kanuki ba ne ba, sai yanzu ne abin ya canza, ko ya ke fuskanci abin?
Ai dama tun da yaƙin Boko Haram ya fara a haka ya fara. Yanzu kusan ma zan iya cewa ya zo da sauƙi. Maganar gaskiya, me zuwa da sauƙi? Mutanen nan sun cire kansu daga cikin jama'a, yan ba ruwanmu, yawanci inda suke su ya su ne. To kaga ko ya zo da sauƙi. Lokacin shekara kamar 7, 8 zuwa 9 da suka wuce, shine za mu iya cewa suna cakuɗe a cikin jama'a, lokacin da a jefa bom a gudu a cikin Maiduguri, ko kuma a zo a harbi mutane da sauransu, a koma a cikin gida a ɓuya. Amma yanzu mutanen nan sun koma dazuzzuka, an san makwantarsu ɗin nan, idan ana son a same su an san inda za a je. To yanzu kusan ma za a iya cewa ya ma sauka daga yaƙin sunkuru.
Kusan abin ya fi da sauƙi ma kenan.
Sosai kuwa.
To yanzu misali, kamar yadda yake magana cewa dole ne sai dukkanin masu ruwa da tsaki sun haɗa kai, an samu an ɗauki matakan, an ɗauki abin wato da ƙarfi, har ma yake kira ga su kansu al'umma su ma sai sun ba da nasu gudunmuwar, musamman wajen bayar da bayanai da kuma duk wata wato wani tsari zai taimaka wa su kusa jami'an tsaro ɗin wajen wannan yaƙin. Kana ganin cewa akwai wani wato rashin ba su haɗin kai da al'umma ne ya sa yi wannan magana, ko ya fuskanci abu?
Eh to, wannan kira ne mai kyau a cewa yaƙi dama ana yin shi ƙasa gaba da ita take yaƙi, ba mutum ɗaya ba, ba kuma waɗanda suke cikin uniform na soja ba. Kowa akwai irin gudunmuwar da yake bayarwa a tafiyar da yaƙi. Amma ba na jin za a ce mutanen Najeriya ko mutanen Maiduguri ba sa da gudunmuwa. Yanzu misali, abin da ya faru ɗin nan a Asabar Mari a ranar Asabar, ai saboda gudunmuwar da mutane suka bayar ne. Mutane sun san cewa mutanen nan suna kusa da su, 'yan ta'addan nan, amma suka kama ɗaya daga cikinsu suka miƙa shi hannun rundunar soja, suke ba wa sojoji bayanai akan ga mutanen nan fa, ga inda suke zuwa, ga inda ga suna taruwa a waje kaza. Akan haka, kamar yadda shi shugaban ƙungiyar ta Boko Haram Abubakar Shekau ya fito a jiya Da yammaci yana bugun ƙirjin cewa sun kashe mutum 73 sabanin mutum 43 da ake faɗa. Ya ce sun kashe su ne saboda tona musu asiri da suka yi. To kaga shi ɗan ƙasa, tun da ba shi yake da bindiga ba, ba shi yake da kayan aiki ba, ba shi yake da doka ba, iya abin da zai iya yi shine ya taimaka da bayanai. To yanzu ga shi abin da bayanan ya jawo wasu. To idan kuwa mutanen da suke ba da bayanai ba a ɗaukar mataki na ba su kariya da taimakon su, to ba da bayanan nan zai zo ya zama wahala. Mutane za su janye saboda kowa ya gani ba wanda zai so ya rasa ransa saboda ya ƙoƙarin ya nuna kishin ƙasa, ya ba da bayanai da za su taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'adda.
Tun Abdulaziz, ganin irin halin da ƙasar ta shiga da kuma yadda al'umma kusan hankalinsu ya tashi lokacin da ke gani ya kamata a ce ta'addancin nan an kawo ƙarshen shi, ko kuma a ce a ga abin ya ɗayan baya, sai kuma gashi wannan harin nan ya da da hankalin ba ma wai 'yan Najeriya kaɗai ba, har ma sauran ƙasashen duniya, saboda irin kisan da aka yi wanda yake kisa ne na wulaƙanci. Me wannan wani irin mataki kake gani yanzu ya kamata a ce duka al'ummar ƙasa da kuma ita kanta gwamnati har ma da su sauran ƙasashe na waje sun yi domin a ga cewa an taimaka an kawo ƙarshen wannan yaƙi, musamman a daidai wannan lokaci da shi kan gwamnan jihar Borno yake kira da kusan ma a ɗauko hayar sojoji daga waje, yana ganin kawai shine mafita?
To gaskiya yawanci yaƙi irin wannan, abin da na faɗa, ba baƙon abu ba ne a duniya, ya faffara a ƙasashe da yawa. Kuma yawanci za ka ga ɗaya daga cikin hanyar samun nasara a kai shine kama-kama. Dole sai an samu taimako daga ɓangarori daban-daban. Amma babban abun tsaro aiki ne na gwamnati, maganar gaskiya. Gwamnati ita za ta nemi waɗanda za su iya taimaka mata musamman daga waje. A yanzu na ga cewa ita gwamnatin Najeriya a jiya sun sa hannu na yarjejeniyar taimakon soja da ƙasar China. Wannan abu ne mai kyau. To muna buƙatar irin wannan yarjejeniya da ƙasashe da yawa waɗanda za su zo su agaza mana ko da kayan aiki ko da wasu bayanai ko da su zo su yi ma da kansu, ya zamana cewa an kai ga gaci wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Domin idan ka duba shi ta'addanci irin wannan abu ne wanda shi yasa abu ne wanda kamar ciwon daji ne idan ya ko kuma gobara ta daji, idan ya fara baka san ina zai ƙare, kuma ko da yana nesan ka kana gani kamar yana can nesa, zai iya a wajen cikin ƙanƙanin lokaci zai iya zuwa ya cin maka. Misali yanzu a saboda Boko Haram ɗin nan an kashe ɗan ƙasar Amurka a Nijar, an kashe ɗan ƙasar Jamus a Najeriya, an sha kama mutanen ƙasar China, an kashe da yawa mutanen ƙasashen waje. To kaga wannan duk da muna da wani nisa na zango tsakaninmu da su, amma saboda wannan matsalar 'yan ƙasarsu da ba su ji ba ba su gani ba, ita ma su ma ta shafe su. To shi sa dole sai an zo an haɗa ƙarfi da ƙarfe an taimaka wajen yaƙi da wannan abun. Amma babban abun shine dole gwamnati ta Najeriya ita ce za ta ɗauki gaban gabara abun, ita ce za ta shige gaba, sannan koma waye yake da niyyar taimaka mata ya taimaka.
To Allah kai mu ga wannan lokaci da za a samu a kawo ƙarshen wannan matsala.
Amin.
To duka duka ya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Abdulaziz Abdulaziz, wanda ga muku edita ne na jaridar Premium Times wanda makaranta da shi a wannan ɓangare. Ta Abdulaziz, muna godiya da wannan lokaci da
To madalla.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan yake a kashi na biyu, inda a ɓangaren ne za mu haɗa ku da wasu 'yan jarida da za su yi mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka ne ta kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.